To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda aka sani, wannan shiri na Tattaunawa shine da kan gayyato tare da lalubo muku fitattu masana ta fuskoki daban-daban domin tattaunawa da su akan abubuwan da za su ciyar da Najeriya gaba, ta yiwu su ilmantar ko su faɗakar, har ma a wasu lokuta su nishaɗantar da ku masu kallon mu. Wanda kuma yau za ku kasance kamar kullum tare da ni Umar Muhammad Gombe a cikin shirin, wanda zan ja ragamar shirin. To a yau a cikin shirin za mu yi duba ne akan yadda matsaloli suka dabaibaye Najeriya da kuma irin yadda wannan gwamnati ta zo take ƙoƙarin ta tunkari matsalolin da kuma yadda za ta magance su. Akwai ƙungiyoyi sa kai na kishin ƙasa daban-daban da suke ta hoɓɓasa wajen ganin cewa an daidaita al'amura a Najeriya. A yau maudu'in namu zai mai da hankali ne akan wato wannan ɓangare. Domin duba wannan maudu'i muka gayyato masani na wato harkokin fasahar zamani a Najeriya, wato Alhaji Ibrahim Mujtaba, wanda ya saba shigowa cikin a gidan nan a wato shirye-shiryenmu daban-daban. Alhaji Ibrahim Mujtaba, barka da shigowa cikin wannan.
Malam Umar, barka ka dai.
To madalla. Ga maudu'in da za mu kalla wanda yana da matuƙar faɗin gaske, yadda za a tunkari matsalolin Najeriya kuma a magance su. Akwai wannan wato cibiyar ta Sight and Sound, wanda a ƙarƙashin wannan kun taɓo batutuwan da gwamnati ta sanya a gaba na Renewed Hope, sabunta fata a zukatan 'yan Najeriya. Wannan fata kamar ta mace ma, musamman a ce tsakanin talakawa da shugabanni, tsakanin kai tun da aka samu 'yancin kai a 1960 ake tunanin cewa Najeriya baya take a maimakon ta ta yi gaba. Ta yaya za a tunkari matsalolin Najeriya? Na san akwai taro da wannan cibiya ke shiryawa don wato bari dai mu ji akan ya kake kallon.
Wato lallai kan akwai taro na musamman da ake ƙoƙarin shiryawa. Wannan kuma taron haɗin gwiwa ne tsakanin ƙungiyar Sight and Sounds ɗin kamar yadda ka faɗa ka yi bayani da kuma wasu wanda ake kiransu Get Involved Initiative. Wato mu dama tuntuni tun kafin ma wannan gwamnatin ta zo mukan lura da yanayin tsare-tsare ba ma na ƙasa ba, amma wanda aka yi a duniya kamar a UN level kenan. Haka yanzu muna da tsari da ake cewa Sustainable Development Goals, amma ba wai magana za mu yi a kansa ba. Guda 17 ne, member nations guda 170, kowa an yadda a 2015.
Haka ne.
Target ne na shekara 15 wanda kowace ƙasa tana karkatar da duk tsare-tsare da take yi ya tabbatar ya an cimma burin wannan shi SDGs din. To da wannan gwamnatin ta zo da muka ce to tunda mu har mun kira ma kanmu Sight and Sounds of Renewed Hope, lallai wato mun yi amanna da tsare-tsaren da gwamnatin ta zo da shi, sannan kuma mun fahimta, muna da kyakkyawar fahimta akan tsarin shi kansa. Da muka fara wayar ma da mutane kai akan shi tsarin. Yanzu da gwamnati ta zo ba wai aiki za a yi kamar ana wayar da kai ba, ya za a yi a cimma wannan burin samun fatar. A koda yaushe aikace da suka shafi ci gaba aiki ne mai wuya sosai, amma idan aka zo da tsari mai kyau aka sannan kuma aka fahimci matsaloli da aka samu a baya, don za a iya fuskantar wannan matsalar. So sai muka zo muka yi wani tsari da ake kira blueprint, muka duba matsaloli da kuma abubuwan da za su iya kawo sauƙi. Abubuwan da muka duba, misali kamar gwamnatin baya da take yi da kuma shi wanda yake can can ƙasa a grassroots da bai sami like taimako ba ko in ce support ko suko ba. To sai muka ce to menene za a kawo da zai iya kawo wannan sauƙin? Sannan kuma zamanin da muke ciki zamani ne da an ci gaba. Akwai yanayin harkar yau da kullum gabaki ɗaya sun canja. Da kamar yanzu da telefon kake amfani da, amma yanzu kana da mobile. Da mobile ɗin sai dai ka yi waya, Amma yanzu za ka iya accessing yanan gizo-gizo. Wannan duk na ma shimfiɗa ne.
Haka ne.
So sai muka ga cewa da muka haɗu da wannan ƙungiyar, muka ga a wannan ƙarnin, kaga yanzu shugaban ƙasa bai yi shekara, bai yi wata Bai yi wata 3 ba tukunna, amma ya fi kwana 50.
3 ba.
So menene, wani irin tsari ne za mu iya kawowa abu da ya shafi kowa? Na san ana ta maganan cire tallafin man fetur, sannan kuma a kwanan nan shugaban ƙasan ya kawo tsare-tsare, amma mutane su ba za su yadda da ko tsare-tsaren nan ba, za su ji wannan ba idan ba su ga ya shafe su ba immediately. So ya kamata ma mutane su gane ko me, amma wannan shi ma wani abu ne daban. So muka ce to ya kamata an yi security summit a baya.
Wato taruka na tsaro.
Na tsaro, eh, wanda aka yi nan kusa shine da aka yi a shekara 2021, wanda majalisar dattawa ta shirya, wanda akwai report ɗinsa wajen peji 141, amma wannan ya concentrating akan harkar tsaro ne. So sai muka ce ya za mu fahimci wannan ma matsaloli na farko, sannan kuma me da me za mu yi mu maganta wannan matsalolin. So kaga wannan bambancin wancan kenan.
Da wannan.
Eh, ya shafi harkar ci gaba, tsaro da kuma abin da ake kira proactiveness. Ban san proactiveness da Hausa ba.
Eh, to kamar wato to za ka iya ɗaukansa
Proactive governance, wato ka fahimci Ai ka fahimci me yake faruwa, sannan kai kuma da kake da mukami, ko gwamna ne kai ko shugaban kasa ko minista ne, ga tsare-tsare da ka shirya.
Ganin yawa.
Ba wai a sai abu ya faru ba. Kaga abin da muka saba kenan, sai abu ya faru sannan sai a ta tunanin an setting committee ya za a magance wannan abubuwan.
So yanzu Hatta matsalolin ma da ba su faru ba su ake so a kalla.
Yawwa, saboda ai ga baki ɗaya ba wai da ka muke abin ba. Idan ka duba tsare-tsare da muke da su yanzu, kaga a fannin national government, federal government kenan, muna da tsarin da ake kira National Development Plan. A baya gwamnati, bari fara da kamar gwamnatin Buhari, shekara 2016 da aka shiga recession, sai aka ce to wani tsari za a kawo? Shine aka yi Economic Recovery and Growth Plan. Aka zo bayan wannan sai aka zo kuma abin da ake kira COVID. So shi kuma sai aka yi Sustainability Plan. So sai da aka shigo Decade of Action na SDG kenan, 2010, 2020 to 2030, sai aka kawo National Development Plan. So shine yanzu current tsare-tsare da muke da shi. Shi yana da wajen peji wajen 200, ya ɗauki kowane sector na economy. Sannan kuma idan zaka duba harkar tsaro, zaka ga muna da abin da muke kira National Security Strategy 2019, authored da shi mai ba shugaban ƙasa shawara a harkar tsaro, National Security Advisor kenan. So wannan guideline ne ya faɗa, ba wai su wanda ake kira non-state actors, sojoji masu uniform kenan, banda su, mu kanmu wanda ba mu da uniform da kuma ƙungiyoyi da suke zaman kansu, ga tsare-tsare, ga yanayin canji na wato challenges na security, ga yanayinsa da ga yanayin yadda canja, ga kuma sababbi, sannan ga abubuwan da ya kamata mu yi. Sannan kuma abin da muka kalla musamman recommendation din wannan, akwai unexplored areas of interest a community level. So sai muka ce ya za mu tara mutane, wato gwamnati, federal government ta ɗauki wato leading role a tara mutane kamar wanda a ce a yi National Peace and Unity Symposium.
Ta karɓi ragamar gudanar da abin.
Yawwa, slash A lecture da kamar lecture ta kwana 3, wanda delegate din ya ƙunshi kusan kowa, daga shugaban kasa, ministoci idan an sanya su, head of Relevant agencies, gwamnoni, 'yan majalisa, sanatoci, then sannan sai ka zo kuma representation groups, yarurruka, tribes kenan, associations haka ya zama. To wannan ba wai za a zo a ta complain ba ne, a ta lamentation a ce
Muna da yaruka kusan 300 da
300 da wani abu. To kowanne akalla yana da Gabaki ɗaya dai ka samu delegates akalla 1,000.
Ya samu wakilci.
Sannan kuma ka san a baya mun yi conference, mun yi national conference, an samu delegates and deliberation. Wancan baya kawo wani solution, saboda za ta maganar wannan ya ce kaza, wannan ya yi koke-koke, dai za a ta magana.
Me zai bambanta shi da wannan naku, tun da za a taru, wakilai ne za su zo na waɗannan al'ummomi daban-daban, ka har da zaɓaɓɓu da kake magana, ba ƙorafi za a yi ba, me za a yi?
Shi kansa matsalolin ya suke. Kaga idan ka san menene matsalolin, ka san yadda suke, na farko ka fara ɗauko hanyar kawo ɗauki ko gyara. Sannan kuma akwai wani abu da ake cewa reorientation. Yawancin matsalolin da muke da shi mindset ne, mindset ne. Kamar yanzu ni yanzu abin da ya kamata in yi, sai in ce a gwamnati ce ya kamata ta yi, bayan ita kuma gwamnati ta kawo tsarinta. Idan kai ba kai komai ba, bayan da za ka ga wannan tsarin, ba za ka ma gane abin da yake
Kamar me kenan? Za ka ba mu misali ɗaya.
Yawa, kamar yanzu misali, bari ba da misali a harkar ilimin fasaha na zamani. Sai gwamnati ta ce okay, ta kawo tsare-tsare, misali za ta kawo intervention, sai ta ce okay, to kowane ɗan kasuwa ya zama yana da number, account number, yana da kuma abin da ake kira misali kamar e-naira, ko kuma za a iya samun shi a yanar gizo-gizo. So kaga idan kai baka canza tsarin ka bayan da za ka yi amfani da wannan, bayan da za wannan abin ya zo ga kai.
Eh, na gane.
Na ba da misali ne a wannan, amma kamar za ka ba da misali a matsaloli da muke da shi, kamar wani abu ne matsala a nan community din yake faruwa, mu ne za mu tashi tsayin daka mu ce a to wannan lallai wannan matsalar ta shafe mu, ba wai gwamnati da take can Abuja ba ta shafa, mu ta shafa. Me za mu yi? Sannan kuma mu tura ma gwamnati ta yi nata sauran. So yawanci ba ruwanmu da wannan, sai dai a zauna a ta koke-koke, a ta koke-koke, koke-koken kuma ba za su kawo mafita ba. To kaga wannan reorientation din ana buƙatar sa.
Wato a sake tunatar da, a wayar da kan mutane.
Mutane. Sannan a kowane level menene ma ya kamata kai? Kamar yanzu misali a kwanaki yan a first quarter, lokacin da ake faman rashin kuɗin nan, so na joining wani group, muka je muka sami sarakuna. To advantage ɗin wannan abin da na gani, da muka ma sarki bayani, an yi magana da kamar sarkin Kano da kuma na Obon na Cross River da kuma Deji na Akure. Da aka je aka same shi, to sai tattaro duka hakimai. Abin ya shafi kasuwanci ne. Sai aka tattaro duka wakilan kasuwanni na gari gabaki ɗaya na Kano. Sai aka ce to banda bayanin da aka ma shi sarki wanda yake leading ɗinsu, su ma a musu bayani.
Su ma ku yi musu
Sannan su kuma za su je, kaga an yi stepping ɗinsa down kenan. To abin da ka je da shi zai kai ga wannan kasuwancin, za a wannan level ɗin za a samu information ɗin, ba wai yin ba, amma information ɗin zai zama ya wadata. To sannan sai wannan sai ka ce kowane abin nan, kowane delegate ya representing wata ƙungiya da ko ce wani particular yare. Sannan shi akalla zai iya identifying matsala guda ɗaya.
Guda ɗaya.
Sannan kuma idan ya yi wannan bayani, ba wai zai complain ba ne, an gane to kowa stakeholders wanda ya kamata yi aiki akan wannan. Kaga a reporting din, a kunce community, bayan abin za a gane to shi wannan ba mu yi abin da ya kamata mu yi ba, so amma gashi nan ga solution nan da za mu kawo ma wannan abin da muka sa a gaba. Sannan sai abin da ake cewa solution factuality.
So solution for actuality kamar shine me mafita, tsare-tsare wanda muke da su a baya, me dalilin da ya sa ba amfani da su, sannan kuma sababbin wanda za mu kawo tsarin shi kuma ya za a yi a achieving ɗinsa. So sannan in zan dawo baya, tsarin da wannan gwamnatin Renewed Hope ɗin ta yi, ta yi tsare-tsare sosai daban-daban, akwai different components. So amma wannan kaga ya shafi ci gaba da security. So security wato abu ne da ya shafi kowa. Idan ba a magance, idan ba zaman lafiya, ba abin ma da za a iya. So wannan a tsarin wannan gwamnatin ta ce za ta duba irin response strategy da soja yake yi, da police, civil defense da kuma sauransu. Abin da yake inda take buƙatar technology revamp a yi. So kuma limiting wannan bayanin, ina son kamar in yi bayanin kamar civil military engagement. So kaga kamar yanzu sojoji da za su zo nan, mutane za su gane cewa a'a, ai akwai tsari da suke da shi wanda da sai dai su ji a me da suna a TV ko a labarai, ba lallai kuma su gane ba. To in aka za a samu kyakkyawan fahimtar shi wannan ya yake, ya za ka iya ba da gudunmuwarka a wannan civil military engagement din. Police kuma za suna da community policing, sannan shi me yake, ya tsarin yake, abubuwa kamar PCRC, community.
Duk kuna ganin kamar al'umma ba su san da waɗannan?
Idan ma sun san da su, me ma suka yi a kai? Shin lallai sun yadda da wannan abin zai kawo? Because matsalolin idan ba an tare haɗin gwiwa ba, haka za mu ta fama da su, sai dai a ta blame game.
Ba za a iya
To muka ce a enough of wannan blame game din, a zo a sami kaman matsaya. Amma kaman tattaunawa ne, kaman business ne zan yi haka, wannan ce a akwai opportunity a nan, to sai mu zo mu fahimci menene ma opportunity, sannan me kam ya za mu yi duk mu da abin. To shine main objective din abin. Maybe a nan gaba zan iya ma bayanin composition din da kuma structure din shi.
To bari mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai mu shiga gundarin yadda ma taron da yadda al'amura za su iya kasancewa da kuma hasashen abin da zai iya biyo baya. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa, inda muke ƙoƙarin neman bakin zaren wannan maudu'i na yadda za a tunkari matsalolin Najeriya waɗanda ake fama da su da ma waɗanda ba su ma faru ba, ta yadda kuma za a daina jefa zargi tsakanin shugabanni da al'ummar ƙasa, wanda kuma muke tattaunawa da masanin harkokin fasahar zamani, wato Ibrahim Mujtaba, a wannan gaba. To yanzu lokaci ne da za mu ɗan numfasa kaɗan mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo shirin zai ɗora. Ku dakace mu. To aka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kafin tafiya hutun muna tattaunawa ne da Ibrahim Mujtaba, masanin harkokin fasahar zamani a Najeriya, kuma ɗaya daga cikin jagororin wannan cibiya ta Sight and Sound da ke shirya wato taruka da wayar da kan al'umma, musamman akan matsalolin da suka dabaibaye Najeriya da kuma yadda za a fita daga cikinsu. Haji Ibrahim, barkanmu da dawowa.
Ya barka da.
To yanzu mu shiga cikin asalin, kafin mu kalli ma taron da yadda zai kasance da kuma abin da zai bambanta shi da saura, kamar yadda ka soma shimfiɗa a baya. Yanzu ana tsaka da, ko mu ce an fara yajin aiki a ƙasa gaba ɗaya na sai baba ta gani, akan kuma matsaloli ne na janye tallafi da kuma yadda ita ƙungiyar ƙwadago ta koka cewa bata gamsu da yadda gwamnati ta ɗauko a wato hanyar ma ta yadda da cire tallafin, amma hanyoyin da gwamnatin ta ɗauka wajen ceto mutane kuma daga wato raɗaɗin wannan tallafi bata amince da shi ba. Kai ya kake kallon yajin aikin da kuma yadda irin tasirin da zai yi da galabaitar ma da al'umma za su sake?
Wato yawanci idan zan yi comment based on fannin kamar labor, yajin aiki yakan kasance ne ya zama kamar last resort.
Shine abu na ƙarshe da za a yi.
na ƙarshe Misali. Amma ni da burina kamar ci gaba da development, ni always ba zan subscribing to yajin aiki ba misali, because yajin aiki yana da irin nasa Illolin, illan kuma ya fi fa'idar, saboda ba za ka iya reconciling loss ɗin da ka samu during wannan yajin aikin.
illoli.
Kowane irin message ka bayar.
Hasarar Da ake
Eh, kowane irin message ka bayar, shi yawanci kamar yadda na ma bayani, shi kamar last resort ne. Bayan yajin aikin, abin da kuma za ka yi kuma tattaunawa za ka ci gaba da yi. Na fahimci cewa Labour kaga tana representing al'umma ne, musamman ma'aikata. So lallai idan misali ba su yajin aikin, shine mutane suke gani, amma ita kanta Labour da take aiki ai ba kawai yajin aiki bane. Akwai wanda in ka tambaye shi, abin da kawai sani da Labour yajin aiki. Amma aikin da suke ya wuce, don suna da department sosai sosai da ya shafi harkar economy daban-daban. Akwai na wanda suke oil and gas, secretariat ne sosai da su. Sannan kuma suna programs daban-daban, ba wai na yajin aiki ba, banda delegate conference da suke yi, banda abin da suke kira summer school, duk suna yi. Abubuwa ne da ya shafi ci gaba. Sannan kuma da abin da ake cewa picketing, kamar misali any affiliate member union ɗinsu ya kawo wani koke-koke akan wata matsala da ya shafi wani sector, sannan sai su je su a setting subcommittee a zo. Kaga wannan duk aikace-aikace Na Labour suke yi.
na Labour.
Sannan kuma suna media engagement, sannan su ma suna symposium irin wannan, don kamar duk shekara, kamar ko duk wani event, May Day akwai nashi. Kowane May Day akwai theme ɗinsa, za a duba a ga menene challenges generally, sannan kuma ya za a yi a kawo mafita. Sannan kuma sukan yi abu da akan kira ƙwararru, ba ma kawai daga Najeriya ba, har daga Ƙasashe, eh.
ƙasashen waje.
Sannan kuma wasu za a akan yi a duba irin abin da other union members suka yi, su irin Esco Toyo, su Purit, duk wannan abubuwan, duk irin abu wato dai zai it's like kaman realignment. Sannan kuma mu san me mu learning from abin da ya yi aiki a baya, sannan kuma ya za mu sami mafita.
To amma yanzu kana ga kamar a ganin ka Labour bata bi waɗannan ƙa'idoji kafin a ce an tafi ga yajin aiki, amma sun yi ta tattaunawa da
An ta tattaunawa, an setting committee. Ka san wato shi talaka abin da yake so ya gani, ya ga result. Ya za a yi tafiyar nan a kai ma result ɗin nan, shi bai damu ba. Sannan kuma Labour kaga suna representing talaka ne. Duk fahimtar da suke da, idan Labour Idan ita Labour ta wato ta ke ta nuna fahimta, duk da dai koda ta gane ba ta yi irin wannan abun ba, to kaga za ta iya samun matsala da talaka ko ma'aikata, ba daɗi za su ji ba, sai su ga kamar ma ba su damu da abin su ba.
talaka bai gane ba. da
So amma na tabbata da shi wannan strike din ba zai zama ya ɗore ba. Lallai za a zauna kuma a gane. Perhaps watakila wannan strike ɗin nan gwamnati za ta ga ya za mu accelerating wannan interventions din namu, tunda a kwana 2 da suka wuce shugaban kasa ya yi address specifically, ya yi bayanin a tallafe-tallafe da za a kawo. Wannan kuma ba yi maganar raba kuɗi ba ko 8,000 ko wannan tallafi ne, an identifying masu sana'o'i daban-daban, sannan kuma an faɗi lokacin da za a fara da kuma lokacin da za a gama da kuma irin intervention ɗin. Akwai na a first step, an yi maganan kamar manya-manya.
Small scale, okay.
Banda nano, ai akwai nano wanda suke can ƙasa. So an yi bayani irin tallafin da za a musu. Nano shine kamar wanda yake trader, wanda ma maybe ba shi da shagon kansa, amma dai yana hada hada. So kuɗin da yake bukata ga kuɗi ne kaɗan, bai fi 10,000, 20,000 yake hada hada yake juya ba. To sai gwamnati a wannan tsarin sai ta ce misali za ta ba shi 50,000. Kaga ai an taimaka mai 50,000 Already ya riga ya having understanding na wannan abin. To waki a cikin 50,000 nan, sannan sai an wayar da kansa ga abin da ya kamata ya yi, ga kuma abubuwan da suka canja, ga kuma yadda zai navigating changes din.
Wannan zai shafi abu harkokin fasaha na zamani da sauransu, wanda shi ma za a ƙara.
Sosai, a kowane level zai shafa. Banda wannan tsarin, akwai tsari kuma da gwamnati take shi kansa akan harkar fasaha da kimiyyar, tunda a tsari na duniya yanzu, nan da shekara 2025 harkar fasaha da kimiyya zai dinga contributing kashi 60 na harkar economy din duniya.
Tattalin arziki. na duniya.
Tattalin arziki Na duniya gabaki ɗaya. A baya, kamar shekara 10 da suka wuce, India ta kawo wani tsari da wannan shi ma zan a wancan satin da ya wuce shi ma an kawo wannan tsarin a Najeriya, amma wannan bayani ne na wani wata rana daban, ba wai ba na ce zan ma wannan bayanin da zai cika, but amma muna ina ƙoƙarin in yi bayanin abubuwa da dai suke dan faruwa ne, kuma in linking ɗinsa to wannan taron da muke ƙoƙarin mu yi. To shi kaga wannan India suka ce, "Ok, to ga abin da muke so mu kawo, tsare-tsare da zai taimaka ma al'ummanmu." To kaga yanzu shekara 10 bayan yin wannan, ba babban kamfani mai na kimiyya da fasaha na duniya da ba za ka ga dan India a ciki ba, wannan tsarin da suka ɗauko na wannan lokacin. To yanzu ita ma ƙasar nan Najeriya ta fito da wannan tsarin. Lallai kuma muna fata, sannan kuma mun yadda insha Allah idan aka yi abin da ya kamata a yi across duka sphere din, daga federal majalisa, gwamnatin tarayya, har ta jihohi, aka yi abin da ya kamata, lallai za a iya ɗaukan hanyar da Indian ita ma ta ɗauka, saboda muna da yawan so. Sannan ka dawo da shi, ka dawo da bayanin wannan wannan taron da muke abin nan.
Eh, na'am,
To kamar shimfiɗa ne zai bayar. So mu daɗa tunatar da kanmu, idan fa ba mu tsaya mun fahimci matsalolin da muke da shi ba, sannan kuma muka yadda wayannan matsalolin ne, amma ga yanayin nan da za mu samu mafita, to wannan duk abin ci gaban ma sai dai mu ta ci gaban, amma kuma kullum muna complain.
Wancan taro da aka taɓa yi, national conference, ya shafi shi ma wakilai na al'umma, har ma da dattawa da sarakuna. Mun gani daban-daban, aka shafe kwanaki da yawa ana yi, amma ka ce bai haifar da ɗa mai ido ba, kuma ba irinsa ne zai haifar da ɗa mai ido ba.
Ina yake to?
Me bambancin sosai da wannan yadda masu kallon mu za su-
Yawanci yawanci kaga abin da zan ce a national conference ya yi bayanin just kaman koke-koke ne, lamentation, amma structured response. Na san akwai recommendation da aka yi, amma kawai recommendation ne na paper, amma gashi Ni da kai mun yadda, ok, za mu yi abu ɗaya da zai shafi ci gaban mu gabaki ɗaya.
ba aikace ba.
To shine wannan bambancin. Ka fahimci daga wancan conference ɗin da aka yi, wannan ba conference ba ne, na ce ma kamar lecture ne, lecture series, kamar ka je makaranta, amma cikin lokaci kaɗan za a yi bayanin matsaloli daban-daban.
haka ne.
Za ka gane da cewa ga tsare-tsare da gwamnati ta zo da shi. To wanda baya yi ya ma tuna ya kamata ya yi abin da ya kamata ya yi, wanda bai sani ba ya sani. To kaga by the time dukanmu da gwamnatin da kuma representatives din aka samu fahimta, kyakkyawar fahimta na ga matsalolin, sannan kuma ga abin da muke yi mu magance matsalolin, ina ganin za mu samu mafita.
To waɗanne irin su mutane ne za su wayar, za su yi irin wannan lecture ɗin?
Yawwa, sun banda kaga wanda suke da alhaki, haka man shugaban kasa misali, shine alhaki, yake da alhakin kawo tsare-tsare, shine commander in chief, sannan da kuma wanda zai wakilta kamar mai ba da shawara a harkar tsaro, national security advisor, sannan hafsoshi wanda sababbi ne yanzu, kowa zai kawo, okay, ya kawo philosophy of command ɗinsa da abubuwan da zai yi. Sannan kuma na yi maganan civil military engagement, so shi wannan za a faɗaɗa shi, misali mutane su fahimci menene shi, sannan kuma mutane ma za su gane operational activities da duk ake yi da dalilin da yasa ake yi. Sannan kuma me ya za su ba da gudunmuwa ga success na wannan. Kasan shi yawanci kamar military stop gap ne. Idan barna ta zama za ta Wato za ta kawo matsala, sai a using ƙarfi, a yi abin da ake cewa stop gap. So amma sustaining din shi shine a san me matsalar, a addressing din root causes ɗinsa.
A sau da yawa ana ganin cewa shi ɗan sanda ɗin kansa wani lokaci bai san aikin da ya kamata ya yi ba a tsakanin al'umma, wanda hakan yake rura wutan rigingimu sosai. Wani lokaci kuma mutane suna da bayanai, information da kake magana, amma ba su iya ba 'yan sanda saboda gudun lafiyarsu da rayukansu.
E, shine aka kawo a wancan gwamnatin da tafi, akwai an sani community policing, wato a demystifying wannan, ba san demystification da Hausa ba, demystifying cewar shi dan sandar wato baya nufin alheri ga al'umma. Shi yana nan, in ba ma dan sandan ma, wato matsaloli da yawa da muka da na zahiri da baɗini, duk da dai ban ce su ma akwai guraren da suke kurakurai ba. To amma su guraren da suke kurakurai, ya za su gyara? Duk yana ɗaya daga cikin abubuwan da za a wannan. Sannan su kuma mutane, wani irin gudun mowa da ƙarfin gwiwa za su ba 'yan sandan a level ɗinsu? Ai akwai, ba kowa sai ya zama ɗan sanda ba. Akwai idan kai a level, a community level, ai kana babban misali. Idan ka hana wani abu, to ai an guji barna. To kaga an mayar ma da ɗan sanda aikinsa, an sauƙaƙa aikinsa, saboda kaga wannan barnar bata zo ba tana a ce dan sanda ma ya zo ya abin nan, kai wannan. To duk irin wannan abubuwa, akwai abubuwan da kawai sai dai mu kalle su mu ga a wannan ba bai shafe mu ba, bayan kuma matsala ce ga mu baki ɗaya. So duka sai mun daɗa tunatar da kanmu, mun daɗa kuma abin idan aka yi taron ba wai tsaya za a yi haka ba, sannan kuma za a zo a fara tsari. Sannan akwai wasu oda ƙungiyoyi da masu zaman kansu a shiga gurare daban-daban. To kaga an wato identifying problems duka mun yadda, kuma ga irin matsalolin da muka samu, sannan kuma ga tsare-tsaren da muka kawo don mu kawo makanmu mafita.
Duk sadda za a gudanar da irin waɗannan taruka, musamman ma na abin da ya shafi ƙasa baki ɗaya, abu ne na kuɗaɗe da sauransu. Ta ina waɗannan kuɗaɗe suke fito?
Mu namu tsari mu fito gashi yadda za a yi. Yanzu ya rage ma gwamnati ta ce to eh lallai gashi gashi, mu a gwamnatance ko wanda yake da alhaki sai ce ok, to gashi mun ɗau nauyi kaza, mu dai namu tsari a bincike da muka yi ga abin da muke tunanin lallai ana ake buƙata a wannan lokacin. Ba maki shugaban kasa idan bayan an yi wannan tare-taren yana ma magana a UN General Assembly a September, da zai iya faɗan ga irin tsare-tsaren hanyoyi da ya ɗauko na magance wannan abu. Don gaskiya ya kamata idan ba a yi ba to za mu ci gaba da complain ne. To shine muka ce a mu ba ma son a ci gaba da complain.
Complain din, bari ku kawo tsarin.
Yawwa.
Sau da yawa ana zargin ku masana harkoki na tattalin arziki kuna sake ruɗa al'umma, maimakon a kawo hanyoyin da talaka zai gane, a ce a janye tallafi zai kaza, in an janye tallafin kaza za a samu kaza, amma duk sai a yi ta sai an yi kuma sai a zo ana samun maganganu masu cin karo da juna, ku kan kuma a tsakaninku, kamar ba tsarin Turawa ne muka ɗauka wanda kuma ba shi ne zai kai mu ga gaci ba.
Ina ganin a watan April an yi wani abu da ake cewa Global Action Week. Theme din aka ce "Decolonizing Education Financing". So mu abin da muke, abin da yasa na kama wancan abin, saboda wato suwaye suke financing international development project? Ba Turawa ba da ƙasashen waje. To sai su zo su ce muna son mu financing abu da ya shafi girl child education. Mu kuma a wannan community din manoma su ne suke buƙatar abin nan. So irin wannan decolonization din, kaga colonization kamar mulkin So shine muke ƙoƙarin mu decolonizing din mindset din mu na kamar yadda na yi bayani a baya.
mallaka.
Matsaloli a cewa ko gwamnati ne, blame game kenan. Mu daina wannan, sannan mu gane menene matsalolin. Don da a ce mun samu kyakkyawar fahimtar Su menene matsalolin da wani abin daban muke.
Wannan na nuna gwamnati ba ta da matsala kenan koya don an ce a
Na ce gwamnati ita ma akan kanta. A yanzu gwamnati is continuum. A baya ai ta kawo tsare-tsare na ma kuma shimfiɗa akan akwai national development plans, amma mu dama yawanci wannan ba ma shi ba ne matsalar mu. Matsalar mu ya za a implementing. So duk kaga a cikin din wannan taron ya yi magana ma national development, ya za a implement wannan tsare-tsaren, wasu irin tallafi za a kawo, sannan kuma ya za a yi mutane su ji impact din. Da da lokaci misali zan iya ma bayanin kaman new policy na FX ɗin nan, na foreign exchange, da yadda zai impacting economy ci gaba. So amma ita gwamnati, ni kaga ba wai spokesman din gwamnati ba ne. Ita gwamnati akwai nata da za ta iya yi, sannan kuma mu al'umma akwai namu da za mu iya yi. So amma a kodayaushe mu ba ma yin namu, sannan kodayaushe sai ko dai mu blaming, mu general blame gaba ɗaya, ko mu blaming gwamnati. So duk irin wannan shine muke son mu wayar ma da kai. Wannan a baya bai haifar mana da komai ba. Shekaru da suka wuce, tun lokacin da aka sami independent, Yancin kai, duk wannan halayen bai kawo mana komai ba.
kai.
So me yasa ba za mu gwada wanda zai iya magance matsaloli da zai kawo mana ci gaba?
To wato ba dai maganar rungumar tsarin Turawa ba ne wanda na ga wasu daban da al'ummar Najeriya.
Ai Heart to heart ne, heart to heart discussions ne, ba wai emotional tattaunawa ba ne. Wato matsalolin da suke existing as matsaloli, na san suna da yawa. Idan ban mu fara shi kuma wannan gwamnatin, shi President Bola Ahmed Tinubu, shugaban kasa, ya ce yana ƙoƙarin ya kawo wato unity, reconciliation, then and peace sustenance. So muna ganin wannan shimfiɗa ce dodar da za ta iya kawo duk irin wannan abu.
To amma kamar a hasashe game da irin waɗannan abubuwa da suka tunkaro Najeriya, taɓarɓarewa tattalin arziki, maganar tsaro, ga yadda sojoji ke ta juyin mulki a ƙasashen Afirka ta Yamma, duk akwai irin wannan fargabar da watakila za a ce juyin mulki zai iya shafar Najeriya irin wannan shekarun da ta shafe tana dimokuraɗiyya.
A baya kafin a fara juye-juyen
mulki.
Mulki, immediately bayan independent, ai kusan haka abin ya faru. So kai ƙungiyar ECOWAS misali, abin da ta yi ta yi daidai, saboda idan ba a yi komai ba, so sauran da ba a yi wannan din ba, kowa wato abin da conspiracy yakan faru ne idan akwai inaction, sannan kuma akwai fertility, wato akwai instability a geographical location, shine har ma za a samu ƙarfin gwiwar ya za a
Wato kyakkyawan yanayi kenan dai haka ko?
A instability, wato matsala ne. Complain wannan yana kaza wannan. To conspirators sai a da ce a in muka taking over za mu iya cewa economic challenges, corruption, waye shine. So kai idan kamar ECOWAS misali, idan ta folding arms ɗinta ba ta yi komai ba, kaga tana ba da gudunmawa a yi irin wannan a sake yi kenan. Abu dai wato illegitimate takeovers ne ba, duk da wato demokradiyya na da irin nata matsalolin, amma mulkin soja a wannan lokacin ba shi ne zai kawo ci gaba ba.
Ci gaba.
Eh, so kuma abin da ake fuskanta ci gaba. Shi yanzu wanda zai yi juyin mulki kawai zai ce ma ai kaza da kaza da kaza. Idan kuma ka bincike shi sai ga shi ma babban mai babban laifi ne.
To a ƙarshe, saboda na ga lokaci na hararan mu, ya za a yi waɗannan wakilan al'umma su halarci irin wannan taron da za ku yi har su san gashi?
Eh, za a abin da necessary stakeholders yadda suka ba da green light, za a setting subcommittees da kowanne za a bashi alhakin a samu wannan participation din across duka wannan yarurrukan. Ba lallai ma sai ka san wani ba. Akalla za ka iya kana da masaniya tunda akwai pre Eh, za a yi wannan pre-qualification din, misali ka submitting Ciki.
Kamar online ne za su cike.
Misali, sai ka zo sai a tantance, then sai a finalizing.
To masha Allah, Ibrahim Mujtaba, muna godiya ƙwarai da wannan gudumawa taka, da fatan Allah ya maida ka gida lafiya. Masu kallon mu duka duka, kamar yadda Bahaushe ya ce laifin daɗi karewa, duk da cewa tattaunawar ba mu ma ci ƙarfinta ba, amma dai kuma lokacin da aka ɗiba wa shirin ya kawo jiki, sai dai mu yi fatan wani lokacin kuma mu gayyato shi mu ɗora daga inda muka tsaya. Da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu a cikin wannan shiri tare da shi Ibrahim Mujtaba, wato masanin harkokin fasahar zamani a Najeriya. A duka-duka anan zamu jalin zamun shirin, a madadin shi bakon da kuma ma'aikatanmu, musamman Pamilerin da kuma Blessing wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Idris ya sada mu da ku, ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya. Masala.